الشوق أقلقني وصوت الحادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri wanda muke tsokaci akan darussa da fa'idoji wanda za a iya samu a ƙarƙashin ayoyi da suka yi magana akan aikin hajji. Idan ana biye da mu a shirye-shiryen da suka gabata, muna ta ƙoƙarin mu kawo wuraren da Allah Jalla wa'ala ya ambaci dukkanin abin da ya shafi wato wani hukunci na aikin hajji ko ɗakin Allah ko kuma abin da ya shafi alhaji ɗin. Mun kwararo, in ba a mance ba, abu na ƙarshe da muka ambata shine ayoyin da suka zo a cikin Suratu Alhajj. Bayan nan malamai sun ambaci Suratul Qasas. A Suratul Qasas a aya ta 57 Allah Jalla wa'ala ya yi magana akan mutanen Makka, wanda maganar tasu tana da alaƙa da ɗakin Allah, inda yake cewa: wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Suna so su gorantawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa su ba za su taɓa yadda su bi hanyarsa ta tauhidi da ɗayanta Allah ba, don gudun kada a zo a yi musu fin ƙarfi, a yi musu danniya, a fauce su daga garinsu wanda suke ganin ya fi ko'ina asali. Allah Jalla wa ala ya goranta musu da cewa to ai ni'imarsa ce ma ta sa ya bar su a nan ɗin da gatansa gare su. Shin ba sa ganin cewa Allah maɗaukakin sarki ya musu baiwa da harami wanda yake ɓanta da aminci, alhalin gashi suna zaune amma za a kwaso dukkanin 'ya'ya na marmari a kawo ga wannan ɗaki? Ba sa ganin wannan cewa ya kamata a ce su gode wa Allah maɗaukakin sarki? Sai dai abin takaici da yawa yawan su ba su sani ba. A Suratul Ankabut Allah Jalla wa ala a aya ta 67 ya yi magana akan baiwar da ya musu a wannan ɗaki, ya ce: awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afabil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. A Suratul Shura aya ta 7 Allah Jalla wa ala ya ce: wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kaga a nan ma an ambaci Ummul Qura, wadda ita ce a can baya muka ji ambatan nata. A Suratul Fath Allah Jalla wa ala aya ta 24 yace: wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alayhim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Hum alladhina kafaru wa saddukum 'anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillah ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Har inda ya ce: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjida al-harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. A Suratul Balad Allah Jalla wa ala ya rantsuwa da Makka: la uqsimu bi hadha al-balad wa anta hillun bi hadha al-balad. A Suratul Tin yace: wat-tini waz-zaitun wa turi sinina wa hadha al-balad al-amin. Wannan ma rantsuwa ce da Makka. A Suratu Quraish Allah yace: li ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. A Suratul Fil yace: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Yan uwa masu albarka, a dunkule wannan su ne ayoyin Alƙur'ani mai girma waɗanda suka yi magana akan abin da ya shafi aikin hajji kai tsaye, ko kuma ɗakin Allah mai alfarma, ko kuma wani hukunci Daga cikin hukuncen aikin hajji. ‘Yan uwa masu albarka, idan muka koma kan ita matsalar aikin hajji, za mu ga cewa bayan an shar'anta aikin hajji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya shafe kimanin shekara 9 bai yi aikin hajjin ba, yana zaune, saboda Allah jalla wa'ala bai masa izinin ya fita ya aikin hajjin ba. Wanda kuma bayan cika shekara 9 sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni aka yi shela cikin mutane cewa zai yi aikin hajji a shekara ta 10 kenan, wanda lokacin yana garinsa na Madina, gari mai alfarma. Mutane suka fito suka yi dafifi, suka yi dandazo, kowa yana so ya yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi tarayya da shi a cikin wannan aikin hajji. Suka zo suka harhaɗu a miƙatin mutanen Madina, shine inda ake ce masa Zulhulaifa, kamar yadda ya tabbata a hadisin Sayyidina Abdullahi dan Umar da Sayyidina Abdullahi dan Abbas, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya miƙati ga mutanen Madina ya zamto Zulhulaifa, waqata li ahli al-madinati Zulhulaifa, shine inda yanzu suke ce masa Abiyaru Ali. Duk wanda ya zo Madina to koda ba dan Madina bane, ta nan zai ɗau miƙatinsa. Ma'anar ɗaukan miƙati, bai halatta ba ya wuce wannan wurin face sai yana mai harama da aikin hajji ziryan, ko aikin hajji da umra a tare, ko kuma aikin umra wanda daga baya kuma bayan ya kammala yayi kuma aikin hajji. Dama wannan su ne al'ansaku thalath, ko dai tamattu'i ko qirani ko ifrad. To mutum ba zai wuce wannan ba. Ba dole sai dan Madina ba, ko da gari ne ya biyo da kai ko hanya. Domin ai hadisin Abdullahi dan Umar ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj aw al-umra. Wannan gurare da aka ambata, Dhul-Hulaifa da Juhfa da Yalamlam da Qarnal Manazil, dukkaninsu miƙati ne ga ma'abota waɗannan gurare. Waliman ata alaihinna, miƙati ne ga wanda hanya ta biyo da shi wurin, min ghairi ahlihinna, ko da shi ba ɗan wannan garuruwa ba ne, mimman arada alhajj aw al-umra, matsawar dai yayi niyyar ya aikin hajji ko ya aikin umra. Don haka musulmai suka haɗu a wannan guri. A nan ne ma aka ba da labarin haihuwar Nana Asma bintu Umais, ta matar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ta haifi Sayyidina Muhammad dan Abi Bakar. A nan ne wannan abin ya faru, har ma ta tambayi Annabi sallam ya za ta yi. Annabi sallam ya ce ta yi wankanta, ta ci gaba da tafiyarta, shiga ta yi haram. Ma'ana mas'alar abin da ya shafi al'ada, idan ta zo wa mace tana cikin halin aikin hajji, ta za ta yi komai, duk abin da alhaji yake mace za ta yi mai al'ada, kawai dai ba za ta yi tsawafi ba a ɗakin Allah, kamar yadda wannan ya tabbata a hadisin Bukhari a riwayar na Aisha radiyallahu anha, lokacin da al'ada ta same ta, yace isna'i kulla shay'in ghaira alla tatufi bil hajji, ki duk abin da ragon mutane suke, amma kada ki a dawafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan gaba ya hau taguwarsa da ake kiranta alqaswa, wanda idan muka so mu sami cikakken sifa ta aikin hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu koma hadisin Sayyidina Jabir dan Abdullah al-Ansari wanda ya zo cikin Sahihu Muslim. Sayyidina Jabir ya kawo cikakken bayani da tsokaci akan yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi aikin hajji. Yan uwa masu albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin abin da manufar wannan shirin, tsokaci akan ayoyin aikin hajji. Waɗannan ayoyi da muka ambata, babu shakka idan muka kalle su za mu ga sun ƙunshi fa'idoji masu tarin yawa, sun ƙunshi sassa na ilimi da kuma gina ɗan adam a rayuwance da a lahirance, da kuma abin da ya shafi alaƙa ta yau da kullum, da ɗora shi akan wasu manufofi muhimmai. Wannan shi ya sa ma malamai na da da na yanzu suka ba wannan dukkanin kulawa, suka wato ƙoƙarin fito da irin abubuwan da ayoyin aikin hajji suke koyawa. Wato za mu ga idan mun kalli ayoyin nan na aikin hajji, a mataki na farko suna dasa wa mumini imani a cikin zuciyarsa. Za mu ga a ayoyi mabambanta ana ƙoƙarin A kakkaɓe duk wani datti ko ƙura da ka iya ɗamfaruwa da zuciyar shi mai aikin hajji ko kuma musulmi a duk faɗin duniya inda yake, ka iya wannan ƙurar ka iya maƙalewa a zuciyarsa. To za mu ga ayoyin aikin hajji suna karkaɓe wannan ƙurar, suna ƙoƙarin kai tsaye su haɗa shi da Allah, su ɗora shi akan ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya ɗayan sarkin da ba shi da na biyu. Kamar yadda za mu ga ayyukan aikin hajjin su akan kansu, za mu ga suna tarbiyyantarwa, suna ɗora mutane akan tauhidi, kuma suna ƙoƙarin su ɗora ka akan barranta daga ayyukan da suka saba wa ɗayanta Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda za mu ga a ƙarƙashin wannan matashiya da nai, za mu ga ana ƙoƙarin a ɗora mu akan tarbiyya ta imani da kuma amanna da aƙida cewa akwai lahira, cewa bayan an yi rayuwa a wannan filin, to kuma Allah maɗaukakin sarki da ganin damarsa zai tashi mutanen farko da na ƙarshe, kuma ya tambaye su ayyukan da suka gabatar, ya gabato da rekod na duk abin da suka yawakana a tare da su cikin rayuwa na alkhairi ko na sharri, a buɗe takardunsu da files ɗinsu iya ganinsu, kamar yadda hadisin al-Imam al-Bukhari ya ce madda basari, za a zuba wa mutum littattafansa iya ganinsa, wanda duka za mu ga ayoyin aikin hajji sun alaƙanta wannan. ‘Yan uwa masu albarka, a aikin hajji ko ayoyin da suke magana akan aikin hajji, an fara bayani akan dasa imani da ɗayanta Allah shi kaɗai maɗaukakin sarki, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, kamar yadda za mu ga wannan a fili a aya ta 125 da kuma a cikin suratul Baqara, da kuma aya ta 26 a cikin suratul Hajji, wanda akan wannan ayoyi guda biyu zan yi tsokaci kai tsaye a shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Yanzu lokaci ya halin sanan zan dasa aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
راحلين إلى منى بقيادي، هيجتم يوم الرحيل فؤادي، سرتم وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت